Ka santa? Akwai matsala dama.
Ni kana bani mamaki. Wato kwana biyu dan ka ji shiru, shi yasa kake tunanin ba ta matsala. Kai baka san da ita ba ko?
Ni fa jiya da safe fa 50 fa na bayar fa, sannan na ci abincin rana. Kai,
Menene?
Wannan motar ba ku gane waye a ciki ba wannan a cikin motar nan. Sulala ne fa wannan yaron da muke aiki a nan.
Ƙwarai kuwa, amma ina Sulala ya samu kuɗi har ya sai mota?
Ƙwarai. Ko dai aikensa aka yi ne?
Ai! Wannan ya fi ƙarfin aiki. Kai kana kallon sa ka san wannan tashi ce.
To, je mu ji jawabin ko wannan saboda. Eh wallahi. Tunda dai kaga ya faɗa haka yana da tabbaci. Mu je.
Gulma fa kenan.
Ayo gulma kuma in ban yi ba mu.
Hasada kai, hasada.
Ai mu sai mun je dahir. Ai gaskiya mu bibiya za mu je.
To.
Shage! Shage! Abokina, waya na ka so gari ne haka ne.
Eh, ya ne? Tsaf, tsafta ta yi. Ashe komai yana son tsafta.
Wallahi gashi nan kalkal.
Wallahi ya canza.
Wai mutumi na in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Me sirri ne na ga wannan abubuwan suke wakana?
Ko ba kasuwar dare kake ci ba abokina?
Ha ba Allah kiyaye kasuwar dare kuma.
A kasa yanzu fa ita ce hani'an yanzu zaka ji ka ka jika.
Kai, wai wani irin business ne wannan kake yi ne?
Allah Allah mun tsari da zuwa zaka je kawai banki ka nemi loan su baka ka cika ka'ida.
Yanzu kana nufin muka je muka nema su ba mu?
Ai ku je banki ku cika ka'ida, idan kuka cika ka'ida a tsanake za su baku duk abin da kuke so, ba ma loan ba, har ma abin da ya fi loan. Kuka buɗe ofis a Zoo Road, kuka kama shago, kuka kira su su gani, in suka gani sai su baku loan.
To, to, to abu ya fara gudana da ki da kaga yanzu aka yi magana shago sai kuma yi maganar ya kuma za a zuba kaya.
A dama
Ranka ya daɗe, abin da ya kawo mu nan, mun yi tattaki ne domin mu zo mu ji tabbacin gaskiyan abin da yake faruwa. An ce akwai wasu gudunmuwa da kuke ba wa marasa ƙarfi na rancen kuɗi. Shi yasa muka ce mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun taho domin mu ji yaya lamarin yake kafin mu ma mu zo mu karɓi namu.
Wannan magana naka haka yake, domin muna taimakawa matasa. Amma dole mu muna da wani sharuɗoɗi da muke gindaya ma mutane. In da ka bi sharuɗoɗinmu ba mu da matsala da kai. Sannan sai ka zo mana da wata ƙwaƙƙwarar shaida. Wannan shine abin da muke buƙata.
Ai ni babu abin da ma yake bani tashin hankali, babu abin da yake ɗaga min hankali sai inda za a samu shagon, a ina za mu samu shagon ma.
To wai ni abin ma yanzu da yake ma damuna. Ka san shi daɗi yawan mutum yawa. Gaba ɗaya sai mutum ya burkice. Wai me ya kamata ma mu sa sunan shagon nan ne?
Banzaye.
Haba.
A to banzaye za a sa mana. Ana magana kuɗin shago, ana magana hanyar da za a ba a samu shago, kai kana magana sunan shago?
Ta hanya ɗaya za mu iya samun wannan damar.
Ta ina kenan?
Wace hanya kenan?
Ba wata hanya ba ce illa ta wajen Maniru.
Labai da Allah in da hali a nuna min inda banɗaki yake zan yi zawayi.
Eh to, bari a duba ma ko da ruwa ciki.
To in ba toshewar basira ba roƙon Allah da goge. Yaushe za ka je wajen wanda an yi hatsari yake zuwa ya caja gawa? Wannan mutumin da kuɗi? Lallai mun kai da sauranka. Hmm.
Dama na faɗa muku ba yadda zai yi ba.
Maniru, dole ka cire tsoro. Mu je mu karɓi rancen kuɗi a hannun wannan Kofur Ɗahiru. Mu je mu saka mai ranar kuma da za mu mayar mai da kuɗinsa. Nan da wata ɗaya na san mun haɗa mai kuma ko?
Kai, dama fa da ta rage mana wannan damar idan ba mai arziki ba ita ce dama ta ƙarshe. Idan muka yi wasa da ita wallahi sai mun dawwama a talauci.
Wajen ka ba.
Balantana kai da ba ɗan kowa ba kai yi wannan.
Allah shi Allah danjin.
Maniru, Bawan Allah gaba ɗaya mu je mu san yadda za mu raba shi da kuɗin nan, nan da wata ɗaya na san duk bala'i sai mun dawo mai da kuɗinsa.
Ka san abin da ya kamata, kaga za ka sayi mota, kaga za ka yi aure, kaga za ka yi gini. Kai mai aiki ma da talauci, ai arziki ya yi a duniya wallahi. Ko ba haka ba?
Ai baka sani ba. Hatta ƙofar ɗahiran ma. Wallahi tallahi sai ya zo har bakin shagon yana gaishe ka. In a kai ka san karafa kuwa?
Bari na tunani.
Ka yi tunani da kyau ka gani.
Matsalar dai ɗaya ce. In an je ana buƙatar kuɗi za a samu, amma fa dole sai an jingina mai da wani abu. Kuma ka san dai ba zai karɓi wannan tsohon mashin ɗin naka ba, kuma cire shi a lissafi.
Ni na san duk yadda za a yi. Kar ku damu.
Ban ɗauka wallahi.
Salamu alaikum.
Kawu. Na?
Kawu.
Na.
Kawu. Sannu kawu. Sannu kawu.
Maniru.
Ya gida?
Kai ne?
Ni ne.
Ai ina shan ruwa. Na kwanta. Sai mun ga mafarki ka. Maniru. Wannan mungun mafarki na yi. Ka taya ni da addu'a. Wai an yi haɗari. An yi mutuwa. Na je na ga gawa ɗanya-ɗanya. Kuma gawan nan mai kuɗi ce. Ina ganin cinta zan tara kuɗi. Na hangi wata gawa aljihunsu cike rafa ce kuɗi ban san na ina ne ba ma. Na zira hannu kenan na damƙi kuɗin nan sai gawar nan ta tashi ta riƙe ni. Aka taru, aka yi, aka yi kici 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 kici, abu ya ƙi ƙarewa. Ihu nake ina ban ɗauka ba. Ihu nake ina ban ɗauka ba sai Allah ya taimake ni ka zo. Wannan masifa ce. Maniri, me maganinta?
Kai ne za ka san maganin wannan.
To, malamai dai suka ce idan mutum ya mungun mafarki maganinsa ya yi taimako.
Yawwa, abin da ya kawo ni kenan.
To.
Ne kawo. Wani yake wani dan wani abokinmu ne yake aiki, yake harka da kwatano. To mu kuma muna so mu yi business ɗin kwatano saboda harka tana kawo kuɗi mai yawan gaske. To sai muka nemi yadda za a yi mu samu wannan kuɗi, sai muka je gurin wata mata. Ita kuma wannan matar kamar uwa ce a gun abokinmu ko yaya. To ita kuma sai ta ce za ta taimaka mana da gwal ɗinta mu je mu jinginar. In mun je mun yi wannan business ɗin, mun je mun samu kuɗi, an je an samu riba.
Kai da Allah ka ta. Wani irin renin wayo za ka zo kan mana? An ce maka ni shashasha ne irin ka ko mai ƙaramin shekaru? Eh? An ce maka shashasha ne ni irin ka mai ƙaramin shekaru? Me zai hana ba za a sai da gwal ɗin ba a yi business ɗin? Dan me za a zo a ce sai an jinginar?
Ai ka san kayan amfaninta ne kawo. Ta ce za ta bayar, amma in an dawo in an samu kuɗin an kawo sai a karɓa, in ba a samu ba kaga wanda aka bawa dama ya san kwanan nan can.
Eh, to ka san fa barin faɗa maka. Ka ji da kyau Maniru. Ka san fa ni san dan na yi kuɗi fa. Dan na kuɗi na kowa fi kuɗi ba, sai da na sa aka rubuta min ɗan ƙaru na kafa 70 na shanye dan na yi kuɗi. Rashin mutunci ku a gurina da salar rowa zumbuli kafa 75 aka rubuta na shanye. Saboda haka ba da mutunci akan kuɗi. Idan muddin aka kawo wannan sarƙa na jingina na ba da kuɗi, to ai a rubuce iya lokacin da za a kawo, an ya haura haka zan sayar.
Na sani.
In tun da ka saba kuwa, idan ku na sai to kai ma dai ka gudu ka bar garin. Yawwa.
Ba ma za ta kai mu ga haka ba.
Ai ni baka gane ba, kuɗi na haram ma na ci, na yi tatil, bare wannan wanda nake ganin zan ba da nawa kuɗin. A menene sunan matar?
Sunanta Hajiya.
Hajiya. Me yasa wai kai Maniru, me yasa kai daƙiƙi ne kullum? Har kullum kai daƙiƙi ne, jahili ne kai. Eh? Hajiya suna ne? Ba laƙabi ba ne?
Hajiya Kande.
Eh to.
Zan yadda shi ma kandan ai ba suna ba ne, sunan mai gyaɗa ne. Duk matar da take sai da gyaɗa a ce mata Kande. Eh, ko ta biyo maza. Ko? To shikenan. Yanzu menene abin yi? Nawa za a bayar kuɗin?
200,000 ne.
200,000? Maniru? Kana da hankali kuwa? Albashi na wata 6 kenan fa.
Gwal fa.
A matsayin na ɗan sanda.
Gwal fa baba, abin mun kawo. Gwal.
Eh, haka ne.
Gwal ne fa.
Muje. Muje, muje. Eh.
Wai, kuɗi.
Hajiya, ai shi yasa muka ce a zo nan don kuma mu ba ku naku girma.
Kuma gaskiya ne, dan akalla idan shi mutumin nan ya zo kawo kenan, to zai sake ɗaukan mu da muhimmanci saboda zai ga cewa mun ɗauki iyayenmu da daraja.
Ai abin da kuka kun yi tunani, domin abin da babba ya hango, yaro ko ya hango ni ai ba zai hango shi ba.
Gaskiya ne Hajiya.
To ka gani?
Wannan magana taki babu shakka.
To saura kai, kai nake ji. Saura kai in ka samu kuɗi kuma ka manta da gida.
Hajiya, ai ba wannan maganar, kafa ta kafa shi. Sai mun raka kawo har kuɗin nan.
Shi kuma wannan menene haka?
Wannan wata kyauta muka taho da shi, in ya zo sai ki bashi.
To, shi menene a ciki ko siya?
Wani agogo ne mai mugun kyau.
Agogo ne ya yi kyau. Kun fa yi tunani. Kun yi tunani mai kyau.
Ai Hajiya, yanzu ai
Wannan abin da kuka yi insha Allah zai yi daidai.
Ai agogo ne, gwal, kalar gwal.
Hajiya, ai da nan muka so mu siya, aka ce mana ai gwal ya fi ja a kasuwa.
Yawwa Hajiya, kin san me nake so?
A'a, sai ka faɗa.
Yanzu in kin tashi ki bashi abin da hannunki, kuɗin ma sun tashi zuwa so ta hannunki.
To wannan babu matsala insha Allah.
Yawwa to.
Za a yi insha Allah. Allah ya taimaka.
Amin amin.
Isa.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Assalamu alaikum. To, to, sannu da zuwa. Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To ya haƙuri da yara kuma?
Masha Allah. Alhamdulillah.
Suna ta gaya min abin arzikin da ake musu, amma na ji daɗi sosai wallahi.
Hajiya, mun faɗa masa mun haɗa mai wata gagarumar kyauta.
A to babu matsala insha Allah. Ka ganta nan, kuma ku ne kawai.
Har. To. Madalla.
To ina harkar take?
A a a.
Masha Allah, masha Allah.
A Hajiya, ki riƙe shi ba sai na riƙe ba ne.
To.
Kya to mai da ruwan ne.
Haka ne? To masha Allah, to ba damuwa. Bari ka kama ruwa. Ranka daɗe, sannu ko, sannu ko, sannu da ƙoƙari. Yawwa.
Ina takarda?
Eh eh.
Takarda.
Zan biyo ka da ita gida.
To. To.
Sai mu rubuta.
Za ka kawo?
Insha Allah.
To, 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 to.
Na sha ma bala'i zan kama.
To.
Za ka sa min hannu a nan. Nan ba. Masha Allah. Yawwa, daga yau ainihin shago ya zama mallakin ku. Da abin da kuka ga dama za ku iya zuba a ciki. Kuma kuka ga dama za ku iya barin sa har shekara ta ƙare ba komai a ciki. Shagon nan kuma ciki da falo ne, kaga da akwai ɗan uwansa. Sannan kuma akwai ainihin banɗaki a ciki. Yawwa.
Wuri yayi.
Shikenan to.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Wannan kuɗin takalmi ne.
Yawwa to, yawwa to. Na so ne magana su kuma abin nan. To shikenan, mu huta gajiya.
Eh.
Madalla.
Zo ka leƙa, zo ka leƙa.
Ni fa kin fara isa ta, me kike so ni miki ne?
Ina so na ji yadda kuka yi da iyayen Nasir.
Menene naki a ciki kuma?
Don Allah ki gaya min.
To sun zo an daidaita.
Allah.
Allah. Mara kunya.
Haba malam, an faɗa maka haka muke harkar tamu? To da ka muke.
Ni da ka ne miki magana?
Shi ne ya kawo miki zaban sarƙoƙin?
Shi ne yallaɓai. Shi ne ya dame ni kuma da waya wai in zo in kawo masa kuɗin.
Eh, ya za ki ce da mun sarƙoƙi na kawo miki? Ya kake faɗin wannan maganar ne kai?
Ya ba zan faɗa ba kuma. Ya za ka ba da zakin sarƙoƙi ka ce ba haka?
Kai, ni ma faɗan sanda ne fa.
Kai ma ɗan sanda ne.
Police ne ni.
Kaga wallahi Nasir ka cika karaya.
A gurguje kar na ɓata miki lokaci, ya kamata ki shiga gida ko? Hmm? To, yanzu sai yaushe?
Sai sanda yallaɓai ya ce.
To shi kenan. Za mu yi magana.
To shi kenan.
Na gode.
Ka gaida gida.
Mhm.
Malam, babu wani abu da ya kama da wannan magana a wannan ofis. A wannan ofis ba wata magana ta ba. Don haka ni kwata-kwata ban san wannan magana ba.
Haba malam, dan Allah. Wannan mutumin da ya canje ka a gurin nan, wani ɗan takurarre haka, wani baki, shi ya ce mu kawo duk takardu da wasu abubuwa da ya kamata a ba mu wannan abun, kuma yanzu aka zo ka ce mana ba kai ba ne.
To ai kai ma ka ji abin da kace, kace wani ɗan takurarre. Ni ka ga na yi maka kamar takurarre?
Kai.
Tabdijan ai.
Mai gida, magana ta Allah a nan, wallahi wallahi kuɗin nan ranto su muka yi. Muka ranto su muka ce za mu zuba a wannan harkar. Kuma sai da muka je muka kama shagon na ranka ne yanzu in ka mana wannan magana da kake mana yanzu ai ka takaita mu, ba mu san ma inda muka sa gaba ba yanzu.
Yalla ai ba kai ba ne ka takure, mu muka takure ko?
Wai da Allah ku tsaya ku ji mana, wai ya maganar kuɗin kawo ne?
Kai da Allah malam, ana magana ka tsaya mu fuskanci ina muka sa gaba tukuna. Me matsalar ta sa gaba?
Abin da nake so da kai shine wannan shine magana ta da ku ta ƙarshe, babu wani abu da ya shafi wannan ofis. Don haka da Allah abin da nake so da ku, ku fita ku koma min ofis.
Magana ka magana Allah ce?
Abin da nake so da ku, wannan magana babu ita, babu dalilin ta, don haka babu wani loan da zan iya baku.
Gaskiya mallam in ka mana haka baka mana, wallahi tallahi ka cuce mu, wallahi tallahi.
Get out! Wannan shine da kika ana kuka yi.
Yanzu
You're very stupid. Get out of my office.
Kuma ita ina very again.
Ku fita ku bani waje. Daga ba ku fita ku bani waje, mutanen banza, mutanen wofi, barayi kawai. Ku fita ku bani waje.
Danjim. Danjim.
Har kin sa hankalina ya tashi tunda na ji kin ce in zo yanzu yanzu, bayan kuma mun yi da ke sai ranar Laraba zan zo.
To me abin tsoro? Daga zaran ka ji na ce ka zo shikenan sai ka tada hankalinka?
To shikenan, yanzu gaya mun dalilin da ya sa kika kira ni.
To daman ba wani abu ba ne ba, so nake mu tattauna akan maganar ne kafin wani ya zo ya shige ma gaba.
Eh? Ya shige mun gaba kamar yaya?
Wani ya riga ka mana.
Ai kuwa idan wani ya riga ni ko da wasa, da na ɗauke ki wadda tafi kowa rashin imani a duniya.
To amma ka san mu mata ne kuma allura ne a cikin ruwa dai ko?
To ni ne mai rabon, ni ne zan ɗauke ki dan ke tawa ce ni kaɗai.
To sai kai da hankali.
Da kyau ma. Barka da zuwa.
Ya barka dai.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. Idan ka kammala ka same ni a ciki. Na kira ka ne ba don komai ba illa Ina son yi magana ne da ku dama, musamman kuma kai. Dan na lura cewa cikin samarin da ke zuwa gurin ta kai na fi yawan gani a cikin gidan nan.
Gaskiya.
Shin a wace unguwa kake ne?
Eh, a nan bayan layi nake.
Kuma wani aiki kake yi?
Eh, gaskiya dai yanzu karatu nake yi. Sai dai ranar da ba mu da lecture haka nakan zuwa kasuwa wajen mahaifina da kuma weekend haka.
Waye mahaifin naka?
Alhaji Ali ne, Alhaji Ali Nasir.
Au. Ai na ma san shi saboda muna haɗuwa da shi a masallaci.
Eh, gaskiya.
Ya san kana zuwa gurinta?
Eh, ya sani.
To. Ko? To ya kamata ka sanar da shi cewa ya dace ni da shi mu haɗu mai magana saboda a san musamman ake ciki akan magana ku biyu.
Insha Allah in na koma gida zan sanarwa da mahaifiyata, in ya so in ya dawo sai ta gaya masa.
Ba damuwa. Wannan shi ne damuwa. Za ku iya tafiya. Dama wannan shi ne.
Ni fa gaskiya na fara karaya wallahi.
Haba Zuhuriya, me abin karaya?
Kawai dai jikina na bani soyayyar mu ta zo ƙarshe.
Kar ma ki tashi hankalinki. Bincike fa kawai ya ce zai yi a kaina. Kuma ni na san ba ni da matsala da iyayena. Domin za su shige min gaba a duk wani al'amari da ya shafe ni. Matuƙar bai saɓa wa shari'a ba.
To shikenan. Sai yaushe kuma?
Eh, zan yi magana da momi. In ya so duk yadda ake ciki za ki ji.
Ba damuwa.
Wayo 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 wayo, duk ya daki jikina, duk jikina babu inda bai daka, wallahi babu inda bai daka.
Wai waye da ke ka ne?
Kai, wai idan baka gaya mana ba, ya za a yi mu san a ina aka dake ka?
Wallahi ba zan iya koma gida ba in babu wannan kuɗin. Wallahi ba zan koma ba. Taɓa maka ji ba, ka ji ba nan.
Eh wallahi dori na ci.
Au, ka ɗauki abun wasa ko? Ka ɗauki abun wasa ko? To wallahi ba zan koma gidan nan ba sai da wannan kuɗin. Da ƙyar na sha ƙoda ta ya ce zai cire. Ya siyar abu da duk kuɗin.
To ai da sauƙi ma tun da ka sha. Da sauƙi ma tun da ka sha. Yanzu ai sai ka zo ka zauna a nan gurin mu ci gaba da cin kuɗin kawun naka tare ko? Mutari, mafita ɗaya ce a nan gurin. Ya kamata a ce mu je mu nemo 'yar gidan mai kuɗi. Na san a cikinmu ba za a rasa wanda zai fara ita ba.
Wannan abun fa ni da Muntari mun taɓa jarabawa ba mu ji daɗi ba. Kana ganin wannan hanyar ita ce mafita?
Gaskiya ne, amma fa gaskiya dai ku kuna ganin wannan abin da muka ɗebo babu fa yarinyar fa da za ta so mu fa da wannan tsohon mashin ɗin fa.
Ai gaban kwaɗo baya hawa sama. Na san a cikin mu gaba ɗayan mu ɗin nan ba za a rasa mutum ɗaya za ta kwanta mai ba.
Rolling.
Action. Mallan Allah ba ka da. Yalla bai. Ai ba kai ba ne ka takure, mu muka takure ko?
Action. Roll. Action.
Action.
Wayyo Allah.
Wayo wayo wayo.
Mun je mana, ai ba fa kwatin ne ba fa an yi ba an ɗauka.
Yanzu sabo za a
Mai da shi a'a ƙarshen magana Kana zaune zai baka wannan kuɗin.
Daga ƙarshen.
In ya bar sai.
Recording.
Action.